Masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari ya Wayan da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda muka je muka nishaɗantu da wa'innan fayafayen, yanzu kuwa shigo zagaye na ƙarshe na shirin. Barkamu da dawowa.
To barka da Fa'iza. To masu kallon mu, a wannan zagaye na ƙarshe yanzu haka a cikin zauren kai tsaye mun karɓi bakuncin Barista Awwal Albarudi, wani lauya mai zaman kansa kuma ɗan siyasa a Najeriya, wanda kuma za mu tattauna akan maudu'in da ya shafi gabatowar zaɓukan 2023 da kuma ƙalubalen da ke tattare da wannan yanayi, duk da dai jigo ne shi a siyasa kuma a jam'iyyar PDP, wato mai goyon bayan Alhaji Atiku Abubakar. To barista, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka da shigowa.
To a gashi da yanzu kusan kwanaki ne kalilan suka saura. A yau ɗin nan ma za a ce saura kwanaki 10 ne cicip a kada wannan ƙuri'a. A har yanzu kana nan kan bakarka cewa Alhaji Atiku Abubakar zai kai ga nasara ya lashe wannan zaɓe a cikin masu neman wannan kujera wajen mutum 18, duk da ƙalubalen da za a ce yake gabansa?
Bismillah rahman rahim. Wato tsakani da Allah, zuwa yanzu mu ba ma ganin wani ƙalubale, saboda wani abu a cikin tsari na tafiyar Atiku Abubakar shine jarinta. Idan matsala ta fito masa, ba wai kauce mata yake ba, yana fuskantar ta ne ya magance ta. In ka lura, Atiku Abubakar yana samun matsaloli, ɓangaren Tinubu suna samun matsaloli, amma bambancin Atiku Abubakar shine matsala tana zuwa ko tana shirin zuwa, zai je ya tunkare ta ya magance ta. In ka lura, shi su suka fara yin convention, su suka fara yin primary election, shi ya fara tsaida mataimaki, ka gane ko? Yawwa, to duk matsalolin da suke ciki kawai zai maza ya wuce, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya warware. So zuwa yanzu
ita APC ba ta warware matsalolin ta kenan?
Suna jan kafa, suna tsoron abin da za a ce, suna tsoron bangarori, ka gane ko, daban-daban da matsalolin da za su iya fuskanta. Wannan yana ba su matsaloli sosai.
Gaba gadi.
Amma shi gaba gadi, ai ka ji hiran da aka yi da shi, ya ce na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Da aka tambaye shi akan Wike, kana ganin zai iya zame muku matsala ko ya kuna shirin tattaunawa, ya ce na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Atiku Abubakar abin da ya imani da shi shine zai iya yin shugabancin Najeriya, kuma zai iya fuskantar kowace matsaloli, kuma shi abin da yake shiri ne ya fuskanci matsalolin Najeriya. Don haka babu dalilin ƙananan matsaloli na gefe-gefen kan hanya za su iya dakatar da shi akan abin da yake so ya cimma. Don haka wannan shine ne abin da nake fahimta. Duk matsalolinmu yanzu, in ka lura, gangarawa muke yi izuwa ga kujerar nan, izuwa ga nasara.
To duk da cewa APC tana kallon wannan sauyin kuɗi a matsayin tarnaƙi, har ma yanzu kusan gwamnoni huɗu zuwa biyar ma sun shigar da ƙara, suna ƙalubalantar gwamnatin tasu ta APC. Ana a wani gefe ana zargin cewa shi Atiku Abubakar a daɗi ma yake ji Da wannan yanayi da talaka ya samu kansa. Watakila kai ka
Abin da yake faruwa, wannan zai samu ɗauko abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Abin da ya bayyana shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk da ƙorafe-ƙorafe da ake yi a kansa, abin da ya rage masa yanzu wanda zai wanke shi shine ya yi zaɓe ingantacce wanda zai iya zame masa a matsayin legacy wanda zai bari. Ina so ka fahimci wani abu da siyasar duniya. Gwargwadon gudumawar da ka bayar wa demokuraɗiyya, gwargwadon yadda Turawa da Majalisar Ɗinkin Duniya za su daraja ka. Shi yasa idan ka lura a Najeriya, waɗanda Turawa da Majalisar Ɗinkin Duniya take darajawa galibi Abdulsalam Abubakar da Obasanjo. Saboda me? Abdulsalam Abubakar ya karɓi Najeriya kuma ya miƙa ta ga farar hula. Shi kuma Obasanjo ya karɓa daga farar hula kuma ya mayar wa farar hula. Ba za ka taɓa jin wasu abubuwa na duniya ana cewa an sa Babangida ba ko kuma an sa Muhammadu Buhari ba.
Amma an sa Jonathan kuma yanzu.
Jonathan shi ma ya ba da gudumawa saboda ya karɓi shugabancin daga farar hula, sannan kuma ya miƙa ta, ya karɓi defeat, ya yadda cewa ya miƙa da sauransu.
Ya kuma yadda da shan kayi.
Don haka abin da ya rage wa Muhammadu Buhari shine, shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, shine ya yi zaɓe ingantacce ya ga wanda ya ci zaɓe, wanda wannan shine ƙudurinsa. Sannan daga cikin rahotanni an tabbatar cewa hanyar da za a bi a yi zaɓe mai kyau shine a yi zaɓe ba tare da an bar 'yan siyasa sun sayi ƙuri'u ba. Don haka yaya za a yi? Dole a kawo wasu siyasoshi da za su taimaka wa waɗannan abubuwan, saboda akwai zarge-zarge da sauransu. Yaya za a yi? Ya kamata ka san abin da ya dace shine duk kuɗi, in dai kuɗi ne halattacce, ya zama yana banki. Za ka ji an ce mutum ya ajiye kuɗi biliyan kaza a tanki ko miliyan kaza a cikin tanki ko a kaza da sauransu. Ai alama ne na cewa wannan kuɗin ba a so.
To amma a madadin wancan abu da ake ta hasashe ya faru, sai akasinsa yake faruwa da talakan da ake ganin dan shi ake Shi yake shan wahala.
Shi ke shan wahala.
Me yasa ku har yanzu wannan abu bai dadara ku da ƙasa ba?
Abin da yake faruwa shine mu A'a, abin da yake
Ko dai zargin da ake na cewa da gaske gwamnatin ma da wasu makarraban shugaba Buhari a cikin fadar gwamnatin ma suna so ne Atiku Abubakar ya lashe zaɓen.
Kamar shi ake yi wa faɗan ma.
Kamar yadda Malam Nasir El-Rufai, za mu zo kan wannan magana.
Yawwa, to wannan ai ba laifi ba ne. Ka fahimci wani abu guda.
Ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne mutane suna faɗin shugaban ƙasa suna goyon bayan Atiku Abubakar, saboda 'yan ƙasa ne, suna da dama su zaɓi duk wanda suke so, Peter Obi ne, Kwankwaso ne, Tinubu ne, ko kuma Atiku Abubakar ne. Don haka don sun goyi bayan Atiku Abubakar, wanda abin da muke fata kenan kuma abin da muke tsammani kenan, ba laifi ba ne, saboda sun duba sun ga cewa su a jam'iyyarsu ba su tsaye da ɗan takara da zai samu karɓuwa a Najeriya ba, ba su tsaye da ɗan takara wanda yake da wani rekod da za a duba a ce ya cancanci ya zama shugaban ƙasar Najeriya ba.
Ba laifi ba ne. Kamar ya Shi Bola Ahmed Tinubu?
Ba su tsaye da ɗan takara da yake da cikakkiyar lafiya wanda zai iya fuskantar matsaloli na Najeriya ba. Ba su tsaye da ɗan takara da yake da ƙwarewa. Atiku Abubakar, ina son tuna maka cewa ya saura taku ɗaya ya kai ga shugaban ƙasa. Ka gane ko? Bola Ahmed Tinubu gwamna yayi. Gwamnoni nawa muke da su a Najeriya?
Ya kuma yi sanata.
Yawwa, sanata yayi da sanata. Sanatoci nawa muke da su a Najeriya? Amma shugaban ƙasa tun daga fara Najeriya zuwa yanzu, shugaban ƙasa nawa muke da shi? Mataimakin shugaban ƙasa nawa muke da shi? Don haka shi ne ya san Najeriya, shi ne ya san matsalolin Najeriya kuma ya fuskance su kai tsaye. Shi kuma Tinubu ba a taɓa ɗaukan wata matsala ta Najeriya ɗungurungum a ce ga matsala ta Najeriya nan ka warware ta ba, sai dai matsalar Lagos.
To kai yanzu ka gamsu da zargin da shi Malam Nasir El-Rufai ya yi na cewa daga fadar shugaban ƙasa ana yaƙar ɗan takararsu, wanda kuma haka saɓawa tsarin dimokuraɗiyya ne don da jam'iyyar su da
Daga fadar shugaban ƙasa ana
Ana zagon ƙasa wa shi Tinubun kamar yadda ka ce.
Eh, shi dole ya ɗauke shi a matsayin zagon ƙasa, amma ina so in tuna maka shi da kansa a jarida ya faɗi cewa akwai gwamnoni daga cikin PAP, PDP waɗanda suke goyon bayan Bola Ahmed Tinubu. Me yasa wannan bai kawo shi a matsayin laifi ba? Yau a Najeriya, kai ka sani, maganar fati an riga an ajiye ta a gefe. Kowa yana duba abin da zai fitar da Najeriya, abin da zai cire wa Najeriya kitse a wuta ne. Bari in baka wani misali. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a kamfen nasa na 2019 da ya je jihar Imo.
Ya je jihar Imo a matsayinsa na jigo a fatin APC, amma ya kasa ɗaukan tuta ya ba ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC. Saboda me? Saboda akwai saɓani. Shi Rochas Okorocha, tun da aka ƙi tsaida sirikinsa a matsayin ɗan takarar APC, don haka ya kasa ya tsare cewa ba za a ɗauki tuta a bawa ɗan takarar APC a wannan taron ba. Shi kuma Adam Oshiomhole shi ma ya kasa ya tsare sai shugaban ƙasa ya ɗauki tuta ya ba ɗan takarar APC wanda shi Adam Oshiomhole yake goyon baya. Ba sirikin.
To ai Kwabo da kwabo kuma ya faru da ku a jihar Kano an ga yanda Atiku Abubakar ya gaza miƙa tuta ga Muhammad Abacha ko ga Sadiq Wali, wanda kuma haka aka tafi ba a bada tuta.
Kana ji ba? Kana ji ba? Kana ji ba? Kafin mu zo nan, kafin mu zo. Don haka kenan ya zama cewa ya zama wato wata al'ada kenan a siyasar Najeriya. Shi za nake so in karasa maka, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai ɗauki tuta ya ba ɗan takarar APC a Imo ba, kuma yana wajen, kuma ya buɗi baki ya ce kowa ya je ya yi wanda yake so, wanda ya kamata. So don haka yanzu Najeriya mun bi matakai daban, muna da experience daban-daban, muna da ƙwarewa daban-daban a rayuwa, mun gane cewa cancanta ake yi. Don haka daga cikin fadan shugaban ƙasa, bari ma in gaya maka wani abu guda. In ka lura da zaɓen 2019, Muhammadu Buhari lokacin da ya je kaɗa ƙuri'a da shi da First Lady Aisha Muhammadu Buhari, sai da ya leƙa ya gani wa za ta dangwalawa.
Tun a 2019.
Saboda an kai matakin da cewa ba mamaki ta ga cewa mijinta ma kuma a matsayinta wacce ta ci moriyar fatin bai cancanta ba, Atiku Abubakar ya cancanta.
Ta ga bai cancanta ba?
Ka fahimta ko? Saboda haka maganar ma da yake yi Ko ma wasa, kai ka ɗauke ta a matsayin wasa.
A wannan ai wasa ya yi.
Ka fahimta ko? Kai ka ɗauke ta a matsayin wasa, amma ni ban ɗauke ta a matsayin wasa ba.
Tun daga shi har yana dariya yana abin nan.
Ka gane ko? Saboda to ai ta yi abubuwa da dama, ta yi criticize, ta soke shi, ta soki gwamnatocinsa, ta yi abubuwa da dama wanda kuma ta sha alwashin cewa idan ba a gyara ba, ba za ta goyi baya ba. Don haka ba mamaki yana ganin cewa bai yadda cewa an gyara ko ba a gyara ba, don haka ya leƙa ya ga me take kaɗawa. Don haka Najeriya, don mutanen Villa da wasu abun da ake kira cabal sun goyi bayan Atiku Abubakar, wannan wanda kuma shine abin da yake a zahiri. Muna farin ciki da wannan. Wannan kuma ya kamata abu ne ma na a jinjina musu, san cewa Najeriya an ci gaba, wato cancanta ake bi, ba wai tsarin jam'iyya ba ko wani abu.
Akwai zargin da ake na cewa Arewa koyaushe kabilanci take sanyawa a gaba, duk sadda nata ya fito takan watsa a ƙasa ga idanun ƙawancen da take kullawa, wanda Inyamurai sun yi wannan zargi, 'yan kudu maso kudancin Najeriya sun yi wannan zargi. To wasu na ganin iya mutunci ko zaren da ya rage shine tsakanin Arewa da Yarbawa.
Da Yarbawa.
To amma yanzu gashi a Arewa kuma kun gama shekara 8, kuna so kuma dole mulkin ya sake zarcewa a wata shekara 8 ɗin a Arewa.
A Arewa.
Wannan ba kabilanci ba ne?
Ba kabilanci ba ne. Abinda nake so ka fahimta shine mun yi ƙawance da Yarbawa, sun mara mana baya, mun kafa gwamnati. Yanzu mun zo ana shirin a saka musu, jam'iyyar APC tana shirin ta saka musu, don a nan ina goyon bayan su. Ƙoƙarin da suke yi domin su saka wa Yarbawa abu ne daidai, amma ka san inda aka samu tangarɗa? Inda mutumin da ya san cewa ba shine mutumin da ya cancanta ba ya kame komai, ya ce lokaci na ne, wannan karon nawa ne. Ai ba shine kawai Bayarbe ba a Najeriya, ba kuma shine kawai ya fi kowa dacewa ba a Najeriya. Kuma idan mun gaya wa kanmu gaskiya, da ƙwarewarsa da iliminsa da lafiyarsa, bai dace ya fito ya ajiye sauran mutane ya ce shi ne zai yi shugabancin Najeriya ba. Da ya gwada wannan dattakun, kana ji? Da ya yi dattaku, ya ɗauko misali Osinbajo ya kawo shi, saboda an san mutum ne ƙwararre mai ilimi kuma mai cikakken lafiya, mai cikakken lafiya, ka fahimta ko? Sai ya ce gashi nan, wannan lokacin na Yarbawa ne. Idan wani daga cikin Hausawa ko kuma 'yan Arewa suka so ba su goyi baya ba, za ka iya kama su da laifi. Amma mutumin da muna ganin abubuwan da suke faruwa, in dai kai ba makaho ba ne, kana ganin yadda ake tare-tare da shi ta ɓangaren lafiya.
Yadda Atiku Abubakar ya samu nasara a zaɓe da aka kaɗa duniya ta shaida na fidda gwani, haka shi ma Bola Ahmad Tinubu ya shiga zaɓen nan, duk da shi Osinbajo da kake magana, su Amaechi, su Ahmad Lawal, amma ya ɗauki wannan tikiti. Me yasa za a zarge shi cewa bai kawo wani ba?
Shikenan, ai abin da ni nake so na gwada maka shine da yayi wannan dattakun ya bari da mu, ai wannan tsari ne nasu na fati.
ya sauka,
Ka fahimta ko? Za su iya ma consensus su ce duka mun bar masa. Mu kuma 'yan Najeriya mu duba mu ga cewa bai da cikakkiyar lafiya, shekarunsa sun ja, bai da ƙwarewa, ka fahimta ko? Mu ce ba ma yin sa. Abin da nake so in tabbatar maka shine da ya yi wannan dattakun, to ana da hujja mai ƙarfi da za a kama 'yan arewa a ce me yasa suka yi kaza, me yasa suka yi kaza, me yasa suka yi kaza. Na biyu, abin da nake so na gwada maka shine don ya karɓi ticket, ka gane ko? Don ya karɓi ticket a mataki na farko ba shi ke gwada cewa zai zama shugaban ƙasa Najeriya ba. Ka fahimta ko? Mafi yawanci matakan nasara guda biyu ne. Idan ka yi ƙoƙari, ka yi sa hikima wajen mataki na farko, to za ka iya ci a mataki na biyu. Ka fahimta? Misali yanzu idan ka ɗauki masu tseren nan, ka san duk mutumin da aka fara gudu ya felfela da gudu, ka san ba shi yake nasara ba ko?
A wani lokaci yakan yi.
Mafi yawanci, kana ji ko? In za ka fara gudu, za ka fara shi ne a hankali, kana yi, kana tunani, kana lissafi, kana ma wasu addu'o'i ne kana yi, daga baya sai ka falfala ka tafi. So ina son gwada maka wani abu guda. Bola Ahmad Tinubu ya yi nasarar karɓar tiket a mataki na farko, amma duka ƙarfinsa da resources ɗinsa da mutuncinsa ya ƙare a wannan tiket ɗin. Ka fahimta ko? Wanda yanzu bai da wani ƙarfi da zai yi amfani da shi domin ya sami shugabancin Najeriya. Bari baka misali har wa yau akan Atiku Abubakar. Lokacin da Atiku Abubakar ya zo yana yaƙi da Obasanjo a karo na uku, duk ƙarfinsa a wannan matakin ya ƙare. Ka fahimta? Ƙarfinsa, influence ɗinsa, mutanensa, kace na cansa, kumfan bakinsa, ƙarshe ya yi nasara akan wannan. Amma ya yi nasara wajen zama shugaban ƙasar Najeriya? Saboda dukkanin ƙarfinsa da gudun nasa duk ya ƙarar da shi a wannan karo. Don haka in kai muƙarana ko kuma kai ƙiyasi, za ka gane cewa mu da muke tafiyan mu a hankali, muka fara da sassarfa, muka ɗan fara gudu, muka kuma felfela da gudu, mu ne muke muke kusa da mai nasara a wannan, wato Atiku Abubakar kenan.
kan kusa da To akwai wani bidiyo da ke yawo wanda yake nuna wata hira da kafar talabijin ta Channels ta yi da Atiku Abubakar a kwanakin baya ko a watannin baya ko a shekarun baya ma, yana bayyana yadda ya yi nasara wajen yaƙar shari'a a arewa, har yana cewa yanzu ka ga shari'ar ne, to duka mun yaƙi shari'a kuma mun samu nasara. Ba kwa la'akari da irin wannan cewa watakila idan ya dawo duk wani kishin arewan da ake ta magana duk ma kamar tatsuniya ce kawai?
Eto, duk da ban ga wannan abun da ka faɗi ba, ban samu ganinsa ba.
Yana yawo sosai.
Abin da na ɗauka shine wannan magana ce ta siyasa. Kamar yadda ka sani, ita siyasa idan duk mutanen da ka je, wato akwai abin da ke kira alharbu khud'a. Wannan ina kyautata tsammanin hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yaƙi ɗan zamba ne. Idan ka je gun Yarbawa, ka gane ko, zaka fito musu a matsayin Bayarbe ne. Idan ka je gun Hausawa, zaka fito musu a matsayin Bahaushe ne. Kowane ɓangare idan ka je, ka san abin da zaka gaya musu ka gamsar da su su goyi bayan ka. Amma ni abin da na sani shine Yariman Bakura a documentary da aka yi da hira da aka yi da shi akan tarihin kafuwar shari'ar musulunci a Najeriya, ya faɗi gudumawa da Atiku Abubakar ya bayar, kuma bai faɗi, ya kira sunan Atiku Abubakar, sun yi waya da Atiku Abubakar, sannan kuma bai faɗi wani tsaiko da Atiku Abubakar ya bayar ba. Lokacin in ka kalli bidiyon da kyau, Yariman Bakura bai ɓoye komai ba, don har za ka yi tunanin cewa ma wasu abubuwan da yake faɗi zai iya haddasa wasu matsaloli a Najeriya. Ya faɗi komai da komai, kuma ya faɗi gudumawar da Atiku Abubakar ya bayar, ya faɗi waya da suka yi, ya faɗi yadda Atiku Abubakar ya ba shi goyon baya akan maganar shari'a musulunci. Don haka wancan magana ce ta siyasa.
Mu je ga kalaman Malam Nasiru El-Rufa'i da ya yi a kwanakin baya, duk da yana nuna barazanar da take fuskantar su, amma ya ce za su magance wannan matsala, har ma ya taɓa waɗansu dattawa na arewa da yake ganin cewa suna goyawa Alhaji Atiku Abubakar ne baya ya zama shugaban ƙasa, saɓanin su fafutukar da suke wajen kawo Bola Ahmad Tinubu, har ma wasu ba su fahimce shi ba, ake cewa wai ya zagi dattawan arewa.
Wannan kai ne kake ganin cewa ba su fahimce shi ba. Abin da yake faruwa, akwai wata cuta ko kuma matsala da ake samu a zuciya da ake kiranta pantophobia. Mutum idan ya ga cewa yaƙi ya ci shi, to zai ta faɗe-faɗe, ya ta suruce-suruce. Ai in ka lura, tsarin ya canja. Bai dace a ce mutum kaman Nasiru Rufa'i, gwamna na Kaduna, wanda ita ce tushen arewacin Najeriya, ya fito ya faɗi irin waɗannan maganganu ba. To alamar menene? Jini ne ya hau kansa. Shi kuma abin da yake faruwa shine yana da matsala da Atiku Abubakar. Gaskiya in so samu ne, duk yanda za a yi kada Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Saboda me? Atiku Abubakar shine mutumin da ya ɗauko shi ya shigo da shi cikin gwamnati a zamanin Obasanjo, aka ba shi matsayi. Atiku Abubakar shine ya ɗauko Nasiru Rufa'i aka shigar da shi majalisa a matsayin za a ba shi minista. 'Yan majalisa, bari gaya maka, 'yan majalisa suka yi bore saboda suna da bayanai nasu a kansu da irin taurin kai da hatsabibanci irin nasa. Da suka yi bore, Atiku Abubakar ya amfani da damar da yake da shi da faɗa da yake da shi, ya yi amfani, majalisa ta mara masa baya, ta amince da shi, aka ba shi minista. Don haka me ya biyo baya? Ya tsallake daga tanti na Atiku Abubakar ya koma tantin Obasanjo. An yi ta makirci wa Atiku Abubakar, ka fahimta ko? Har ya kai matakin da Atiku Abubakar, saboda ya tsare girmansa da mutuncinsa, ya daina zuwa taro da ake yi na sati-sati na ministoci da Obasanjo da sauran cabinet, saboda ya ga cewa yara irin su Nasiru Rufa'i suna so su ci mutuncinsa. Ka fahimta ko? Ƙarshe sun raba gari. Shi Atiku Abubakar ya tsaya yana yaƙi domin tabbatuwar dimokuraɗiyya, wato kada Obasanjo ya zarce, ya karya kundin tsarin mulki, ya zarce a karo na uku. Su kuma Nasiru Rufa'i sun bi tsari na kama karya na Obasanjo, suna mara masa baya. Ka fahimta ko? To don haka yau gashi Atiku Abubakar ya zo duk ɗaukacin Najeriya da bila, mutanen da suke cikin bila da manyan arewacin Najeriya da talakawan Najeriya da malaman Najeriya, samari duka sun zo sun tattara sun mara masa baya.
Ya kama hanyar zama shugaban ƙasa.
Don haka ba mamaki idan Nasiru Rufa'i ya zo ya fito yana waɗannan sumbatu, maganganun da ba su dace ba a matsayinsa ne ya faɗi wannan maganan. Ka kalli Najeriya yanzu a matsayin, ka kalli Najeriya, arewacin Najeriya, ka ce gwamnoni su ne dattawa. Ba mu da dattawa a arewa, gwamnoni su ne dattawa.
To ai da wasu dattawan ba duka yake magana ba.
Shin yanzu definition ko kuma ma'ana ta dattijo a Najeriya shine gwamna? Yanzu wato a arewacin Najeriya gwamnoni, wato gwamnoni 19 nan su ne kawai dattawa, sauran menene kenan? Muna fa da tsoffin shugabannin ƙasa, muna da misali manyan 'yan kasuwa, muna da 'yan siyasa, har yanzu akwai yaran Sardauna suna nan suna ba da shawarwari ana ji, muna da sarakuna. Ka zo ka kalli arewacin Najeriya, saboda jini ya hau kanka ka ce wai duk arewa ku ne dattawa. Gwamnoni yanzu misali idan ka sauka ka tashi a dattijo kenan. Sannan mutumin da misali yake da lokaci, mutanen da ake kama su da laifuka na musguna wa talakawa, na rushe gidajen talakawa, ka fahimta ko? Ko kuma na hana mutane wato tallafi ma yau wannan da gwamnatin tarayya ko gwamnatin duniya za ta bayar domin ku ba mutane domin rage raɗaɗi na talauci akan corona, kun riƙe, kun bar shi a cikin store yana shirin lalacewa, ba ku ɗauko kun ba mutane ba illa guda ɗaya ko kaɗan.
Raɗaɗin talauci.
Shin waɗannan su ne dattawa?
Ɗazu ɗazu baka zargi 'yan fadan shugaban ƙasa ba wajen ƙoƙarin ganin sun yi cancanta.
Abin da nake so na gwada maka.
Me yasa shi Atiku, a shi Malam El-Rufai, idan ya ce cancanta ne Bola Tinubu ya fi Atiku, kuma ake zargin sa akan wannan?
Ai shi kan tun da ɗan fatinsa ne, ka fahimta ko? Ko shaidan ne in ya ce ya fi cancanta, ai ni ba zan yi mamaki ba. Ka fahimta ko?
To daga ƙarshe gashi lokaci na hararar mu, amma na ga wato magana da daraktan yada wato labarai na zauren dattawan wato Arewa, Dr. Hakim Baba Ahmad, ya na cewa Atiku da Tinubu dukansu sun tsufa, don haka duk wanda ya yi nasarar hayewa kujerar mulki, duk yanda aka so ya yi mulki yanda ake so ba zai iya yi ba saboda shekaru, sai in har ya yi sa'an wa'inda suke kewaye da shi. Ya kake ganin maganar da ya
To ɗaya daga cikin dattawan arewa.
Ɗaya daga cikin dattawan arewa shi Dr. Hakim Baba Ahmad, na farko ra'ayinsa ya faɗi. Maganar shekaru kaɗa'an ba a ɗaukansu a matsayin su ne matsaloli. Mu abin da muke wani lokacin muke ɗauka, shekarun nan su ne suke ba mutum dama ya zama yana da wisdom, yana da hikima na shugabanci.
Ka gane ko? Misali, shugabannin ƙasan duniya da dama za ga tsofaffi ne, kuma suna, misali irin Trump, irin Biden, irin Mahathir Mohamad, irin ga sunan tsofaffi ne.
Boris Johnson na Ingila.
Yawa, dukkansu. Don haka ba laifi don Hakim Baba Ahmad ya faɗi ra'ayinsa a matsayinsa na ɗan ƙasa. Kuma ka sani da arewa da ƙungiyoyin arewa, wato akwai ƙungiyoyin dattawan arewa fa a arewacin Najeriya nan, ba mamaki sun kai 20 ma. Ka fahimta ko? Amma mu mun san kamar jam'iyyun siyasa ne a Najeriya suna nan da yawa, amma mu biyu muka sani, ka gane ko, zuwa uku zuwa huɗu, kuma bayan suna nan da yawa. Don haka kowane ɗan ƙasa yana nan da dama ya zo ya fito ya faɗi ra'ayinsa, kuma ba mu ce dole dole sai ka fito ka bi Atiku Abubakar don kana dattijon arewa ba. Amma dai dattawan arewa, saboda hikima tasu da azanci irin nasu, sun duba sun ga cewa ya kamata a mara wa Atiku Abubakar baya. Don haka wannan shine abin da ya kawo waɗannan sumbatu na Nasiru Rufa'i.
To barista, da godiya ƙwarai da gaske saboda lokacin da aka ɗibar wa shirin ya kawo jiki, sai dai wataƙila kafin a kaɗa ƙuri'ar kila ka sake dawowa mu sake ganin irin nasarori ko ƙalubalen da ke gaban shi Atiku Abubakar.
Na'am, to lokaci ya kawo jiki. Muna godiya sosai. Na'am, to muna godiya. To madalla masu kallon mu duka duka ana muka kawo ƙarshen shirin Afirka gari ya waye na yau, wato Laraba, sai kuma gobe Alhamis da misalin wannan lokaci idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani shirin. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato lauya mai zaman kansa kuma ɗan siyasa jigo a jam'iyyar PDP, wato mai marawa Atiku Abubakar baya a 2023, wato Barista Awal Albarudi. Sannan kuma a madadin sauran ma'aikatanmu kamar Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri da G Black, sai kuma Mr. Gerald wanda ya sada mu da ku a wannan safiya. To duka duka anan muke sallama da ku, sai kuma gobe a daidai wannan lokaci don kawo muku wani sabon shirin. Da wannan muke cewa ma'asalam.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye.
Shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.